Yanzu yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta ƙara tabbatar da hukuncin kisa akan wannan bawan Allah da a da baya aka zarge shi da kashe wannan baiwa Allah ƙanƙanuwa kamar yadda kuke gani. Na san ba wanda za a ce yana arewacin Najeriya kuma yana jin Hausa a ce bai san labarin wannan yarinyar da ake kiranta da suna Hanifa ba. To idan ma baka sani ba, wannan shi ake kira da Abdulmalik Tanko, kuma shine malamin Hanifa, wata ƙanƙanuwar yarinya a jihar Kano, wanda daga bisani ya sace yarinyar. Bayan ya sace, daga bisani kuma aka ce ya kashe ta. To fa biyo bayan haka ne fa da bincike ya bincike aka gano bawan Allah nan shi ya sace yarinyar nan, wanda daga bisani kuma aka tabbatar da cewa ya kashe baiwa Allah nan. Inda daga ƙarshe aka ɗauke shi aka kai shi gaban hukuma, daga nan kuma sai kotu, daga kotu kuma aka yanke masa hukunci. To daga bisani shine aka tafi kotun ɗaukaka ƙara. To shine yau ɗin nan ranar 30 ga watan nan da muke ciki na Disamba, kotu ta ƙara tabbatar da laifinsa na cewar ya kashe wannan yarinya, saboda haka an yanke masa hukuncin kisa. Wannan labarin da na baku na Hanifa fa a taƙaice na baku shi, domin duk wanda ya san asalin labarin zuwa yanzu to tabbas zai ga muku a wannan lokacin sai da ya zubar da ƙwalla, matsowar cewar fa yana da tausayi. To a ƙarshe dai Ubangiji Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu. Amin ya hayyu ya qayyum.